Marabanku. Insha Allah bidiyon mu na yau zan muku jawabi ne akan yadda za ku zana gida da ya kai girman tsayin shi kafa 30, faɗin shi kafa 25, ya fitar muku da living room, ma'ana falo, da kuma bedroom da kitchen da toilet, sai kuma baranda kamar yadda za ku gani. To yanzu zan bi ku daki-daki ta yadda za ku iya fitarwa da kanku ko kuma ku nuna wanda zai muku ginin gida ya fitar muku, in dai har wannan tsarin bidiyo ko kuma wannan tsarin gida ya yi muku a wannan bidiyo. Ku biyo ni. Kamar yadda kuke gani, ok, kamar yadda kuke gani nan, wannan shine living room. Sannan ok, wannan shine bedroom, wannan shine kitchen, wannan shine toilet, nan kuma ita ce baranda. Nan da kuke gani shine window, nan ma window ne na shi wannan living room ɗin, ma'ana falo kenan. Shi kuma wannan bedroom ɗakin shi ga windon shi nan. Shi kuma kitchen shi ma ga windon shi, sai kuma toilet shi ma ga windon shi. Sannan kuma a ƙofofi, wannan ita ce hanyar da za a shiga living room, ma'ana falo kenan, ta cikin wannan baranda ɗin, ga ta kamar haka. Shi ma kuma ɗaki a hanyar da za a shige shi nan ce ƙofa, sannan nan ce ƙofar kitchen, sai kuma nan ita ce ƙofar toilet. To yanzu za mu bi daki-daki domin ku ga yadda za ku fitar da tsarin naku yadda zai kasance. To yanzu nan shine faɗin shi wannan filinmu wanda yake kimanin kafa 25. Nan shine tsayin shi wanda yake kimanin kafa 30. To yanzu bari mu fitar ku gani. Da fari nan tunda ventilation ne ta nan baya, za mu fitar ventilation ɗinmu kamar haka. Shi ma nan gefe ventilation ne, saboda haka za mu ja shi kamar haka. Sai nan fuskar shi ma za mu ja ta, za mu ja fuskar kamar haka, sai mu haɗe da wannan barandar. Kuma kenan zai kasance nan ya zama ita ce ƙofar. Za mu iya yin ƙofa a nan wajen yanda shi ne in ka shigo nan ita ce baranda, nan kuma ‘yar hanya ce kafin ka hau kan baranda, nan kuma shi ma ta ‘yar hanya ce ta gaban kicin, kamar ventilation ne wanda za ka iya zagayawa haka, ka zagaya ka zagaya har bayan wannan ɗakunan kenan. To kamar yadda kuke gani, yanzu idan muka tashi fidda wannan aiki namu, bari in dawo a hankali yadda zan rage wannan hayaniyar domin abin ya fita sosai yadda za ku fahimta. Nan shine filinmu misali, ya zamana nan kafa 25 ne faɗi kenan, 25 feet. Nan shine kafa 30, tsayi shine 30, 30 shine 30 feet. Ok, to idan muka tashi nan ɗakin za mu bashi a falo za mu bashi kafa 10, nan bedroom za mu bashi kafa 10. Ok, nan a faɗin in muka ce kafa 10 na falo, kafa 10 na bedroom, cikin 25 ma da saura kafa 5. To nan wannan ventilation ɗin nan kenan za mu bashi Kafa 3. Wannan ventilation ɗin. Kun ga nan 10, nan 10, wannan ventilation ɗin kafa 3. Kun ga muna da mai 23 kenan. Cikin 25 saura ragowar kafa 2. To, muna da gini ƙwaya huɗu. Ga wannan layin, wannan layin, wannan. Kun ga gini ne, wannan ma gini ne, biyu kenan, wannan ma gini ne, uku, wannan ma gini ne, huɗu. To kowane gini kuma inci shida shida ne, duk kuma inci 6 shine rabin kafa. Kun gama da rabin kafa kenan, ƙwaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, wanda ya da mai kafa 2. To kun ga idan muka tara kafa 10, a tara da kafa 10 kafa 20, a tara da kafa 3 ta wannan ventilation ɗin 23 kenan, sai a tara da kafa 2 ta wannan ginin namu ƙwaya huɗu. Kun ga zama kafa 25 ta bayyana, ma'ana wannan faɗin nashi mun fidda shi daidai kenan. To sai mu dawo tsayi. In muka dawo tsayi nan daga baya za mu bashi kafa 2. Ok, bari mu sake yanda abin zai fita inda lissafin ya yi yawa. In muka dawo ɓangaren tsayi zai zama nan za mu bashi kafa 2, 2 feet kenan. Nan muna da kafa 10, 10 feet kenan. Nan muna da kafa 8, 8 feet. Nan muna da kafa 4, 4 feet. To sai mu lissafa mu gani. Nan kafa 2, kafa 2 a tara da kafa 10 kafa 12, a tara da kafa 8 kafa 20, a tara da kafa 4 kafa 24. A cikin 30 a ɗaya 24, saura 6. Yanzu muna neman ragowar kafa 6. To sai mu duba mu ga gini nawa ne a layin gini nawa ne a nan. In aka taho a tsaye muna ɗaya, biyu, uku, huɗu. Shi ma nan kuma muna layin gini ƙwaya huɗu, wanda kuma inci shida shida ne. Duk kuma inci 6 na faɗa a baya daidai yake da rabin kafa. Gama da rabin kafa ƙwaya huɗu kenan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Rabin kafa ƙwaya huɗu daidai yake da kafa ƙwaya 2. To sai mu ce biyu a tara da 12, a tara da 8 20, a tara da huɗu 24, sai kuma ga mai kafa 2 na wannan ginin in muka tara su ƙwaya huɗu ya zama 26 kenan. To abin da ya rage mana ragowa cikin 30 saura kafa 4 idan na faɗa daidai. Ok, saura kafa 4. To kafa hudun sai mu saka ta anan. Ok, afwan, saura kafa 4. Eh, saura kafa 4. To wannan shi ma kun ga zai ci me rabin kafa. A huɗu a ɗaya bai rabin kafa, saura uku da rabi. Saboda haka nan sai mu saka kafa 3 da rabi, 1.5 kenan ko 3 and a half. Kun gani? To kun ga awon mu na kafa 30 ya fita kenan. Tunda awon mu na kafa 30 ya fita, nan tsayi kenan, faɗi kuma awon mu na kafa 6, a kafa 25 afwan, shi ma ya fita already. To yanzu abin da ya rage mana sai nan shi wannan tsayin na living room, tsayin wannan kenan living room, kun ga za mu iya ɗaukar shi, za mu iya ɗaukar shi a 21 misali, 21, kafa 21. Ok, za mu iya ɗaukar shi kafa 21. Sannan wannan toilet kamar da kuke gani, toilet ɗin shi a ciki ne. To ya danganta, in mutum yana da ra'ayi ya bar toilet a cikin wannan living room falo kenan, zai iya barin shi. Ko baya shi da wannan ra'ayin, zai iya rage wannan falon ya dawo kamar ko kafa 20 tsayin shi kenan, ya dawo kamar wannan misali kamar kafa 20. To daga nan in aka fito wajen baranda zai iya ƙirƙirar ƙofar shi a nan wajen, ya danganta da yanda yake so. Sannan barandar shine in ya ga dama zai iya tayar da fila a nan da nan, sai ya yi ɗan rumfa. In kuma ya ga dama ba sai ya rufa ta ba, zai iya barinta a haka. Ok, sannan bari mu fidda kamar awon shi na window da kuma ƙofofi. To.
Kamar yadda kuke gani, yanzu window wannan za mu bar shi a matsayin 6 by 4, 6 by 4, ma'ana tsayin shi a sama kenan 4, amma faɗin shi ya kai kafa 6, saboda me? A sami iska da haske wadatacce. Sai kuma wannan mu bar shi a matsayin wannan bashi a matsayin 4 by 4, inda duk falo ne, 4 by 4. Sannan wannan na ɗaki kenan, mu bar shi shi ma 4 by 4. Kun ga ƙwaya ɗaya ne, ya kamata shi ma zama yana da girma. In kuma muka ga dama, shi ma za mu iya mai da shi ya tashi 6 by 4, ya danganta da buƙatar mutum. Sannan wannan na kicin za mu iya barin shi a matsayin 4 by 3 ko 3 by 4. Sannan toilet za mu iya barin shi ko 3 by 3, shi awon windon kenan. Sannan in muka zo batun ƙofa, shi ma wannan ƙofa ta shiga za mu iya barinta a matsayin 4 by 7, 4 by 7, ma'ana ya zama na faɗin ya zama na kafa 4, tudunta kuma kafa 7. Ta ma wannan ta shiga ɗaki za mu iya barinta a matsayin 3 by 7, faɗinta kafa 3, tudunta kafa 7. Sai ta shiga kicin za mu iya barinta a matsayin 2.5 by 7, 2.5 by 7. Sai ta toilet, ita ma za mu iya barinta a matsayin 2.5 by 7. Ok, wannan shine jadawalin yadda za ku fitar da gida na filin da yake da faɗin kafa 25 da kuma tsayi kafa 30. Da mai neman ƙarin bayani da ya iya aje tambaya shi, ko kuma a yake da wani abu da zai ƙara, ya iya yin jawabi a comment. Muna fata wannan bidiyo ya ƙayatar da ku, da fatan za ku yi mana share da like na wannan bidiyo. Na gode. Salamu alaikum.